Waɗannan hakimai ko su nawa ne, su sayo dawakai, su sayo kayan hawa, su zo su yi hawa na bajinta, su zo su gaida sarkin su, al'umma su gan su, su ɗaga musu hannu. Wannan shi ne abin da
Gwamna ya umarni, kuma muna yi wa gwamna murna, muna mai fatan alkhairi, kuma mun ji daɗin wannan bayanin da gwamna yi a matsayinsa na gwamna lamba ɗaya da ibi umarnin kotu, ya yarda kotu ita ce gaba da kowa, ya bi umarnin shari'a, ya ce a je a sai dawaki, a je kowa zai ga da mai martaba sarkinsa. To saboda haka sarkin Kano guda ɗaya ne, Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. Kuma shi ne
Al'umma sun san duk sanda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi magana akan mai martaba sarki, kowa ya san da Muhammadu Sanusi na biyu yake. Amma ka ɗora magana.
Kai tsakaninka da wa za ka ce ka ji shi ya ce Muhammadu Sanusi? Sarkin Kano ya ce. Kuma waye yanzu sarkin Kano wanda kotu ta tabbatar da shi shine sarki? Ai Aminu Ado ne. Saboda haka gwamna muna godiya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na Gani Gaka. Shirin ya karɓi ɗan gwagwarmaya na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, wanda aka fi sani da Bashir Muhammad Goje Alale. Honorable Bashir Muhammad Goje Alale, gaka a cikin sabon shirinmu na Gani Gaka.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Al'umma ba su saba ganin ka a cikin wannan yanayi ba, ko dai ana zafin rana yasa ka sako wannan malafa? Ka san an taɓa yin mai malafa a jihar a Najeriya.
Ka san odar dawaki muka yi muka shigo da su Kano. Mun siyo dawaki daga ƙasashe maƙotanmu nan, duk mun siyo dawaki. Na shiga har Nijar na siyo dokuna, na je da Magaran duk na siyo raƙuma wanda za mu yi hawan sallah, za mu je fada mai martaba Aminu Ado Bayero.
Raƙuma da dawaki duk kuka je kuka siyo?
Ba a duk raƙumin daga an narka maka ana laftarsa, to in ka duba gabani ne a gaba. Saboda haka dawaki dukkan hakiman jihar Kano, mai girma gwamna ya umarni kowa ya siyo dawaki ya je iga da mai martaba Aminu Ado. Kowa zai je iga da sarkinsa Dr. Alhaji Aminu Ado Bayero, sarkin Kano, mai martaba sarkin Kano mai daraja ta ɗaya.
Idan ka ɗauki umarnin mai girma gwamnan jihar Kano, ya ce hakimai su shirya mutane kuma a je a gaida sarkinsu, ya ce bai ce mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ba.
To waye To waye sarkin?
ba.
Gaya min waye sarkin Kano? Aminu Ado shine sarki. Gwamna ya umarni, kuma muna yi wa gwamna murna, mu nemi fatan alkhairi, kuma mun ji daɗin wannan bayanin da gwamna yi a matsayinsa na gwamna lamba ɗaya da ibi umarnin kotu, ya yarda kotu ita ce gaba da kowa, ya bi umarnin shari'a, ya ce a je a sai dawaki, a je kowa zai ga da mai martaba sarkinsa. To saboda haka sarkin Kano guda ɗaya ne, Alhaji Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano. Kuma shi ne
Al'umma sun san duk sanda mai girma gwamnan jihar Kano ya yi magana akan mai martaba sarki, kowa ya san da Muhammadu Sanusi na biyu yake. Amma ka ɗora magana.
Kai tsakaninka da wa za ka ce ka ji shi ya ce Muhammadu Sanusi? Sarkin Kano ya ce. Kuma waye yanzu sarkin Kano wanda kotu ta tabbatar da shi shine sarki? Ai Aminu Ado ne. Saboda haka gwamna muna godiya, mun san dattijo ne kai, ka san shari'a, kuma kana kishin jihar Kano, kana son zaman lafiyar jihar Kano. Shi yasa ka ce kowa ya fito ya zo ya ga da mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero. Mu ma duk kwanmu da kwarkwata ranar sallah haka za mu fito tare za mu
Karfa a ce kun juya magana mai girma gwamna.
Ya mun shi fa ya faɗa da bakinsa, kai baka saurari program ɗinsa ba ne?
abin da yake
Shi ya faɗa, yasa ga muke ta fita ana so dokuna. Dokuna yanzu a Nijar ma mun kusan siye su, bare ka je irin su Yoban nan su Damaturu, duk babu dawaki yanzu, duk an yi Kano da su saboda fitowar a mai martaba sarkin Kano Aminu Ado Bayero.
A al'adance an saba ganin mai martaba sarki yana hawa ya je gidan gwamnati, mai girma gwamna ya zo hawan daushe. Kuna jiran mai girma gwamna a hawan daushe kenan, kuma za ku je gidan gwamnan jihar Kano kenan?
A ba gidan gwamnatin jihar Kano ba ne za mu hawa, za mu raka mai girma gwamna, mai girma sarki ije gada mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna zai zo gidan mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, na zai zo hawan daushe, a nan za a yi.
Al'umma Al'umma za su ce abin naku yana zuwa a baibai.
a gidan Nasara za a yi hawan daushe. Ya
Kowa ya san inda mai martaba sarki yake, a gidan masarauta na jihar Kano yake, ba fa a Nasarawa ba.
Sarki goma ai zamani goma, abubuwan sun canza. A gidan Nasara za a yi hawa, za a yi hawan daushe. Saboda ka ba na abu ne, ba na abu ne sabo wanda bai san hakan ba ne. Inda Aminu yake to a nan sarauta take.
Kuma inda wata ansar ma da kake nema sai ka tambaya, sai in gaya ma. Amma Aminu shine sarkin Kano, kuma mai girma gwamna zai zo. Gwamna muna yaba masa.
Ya kamata ku jira hukuncin kotun ƙoli kafin ku tabbatar da mai martaba.
To waye ya tafi kotun ƙolin? Ai ba su tafi ba, ba wanda ya je. Kuma mutum da an yanke wannan, to mu muna kan wanda aka yanke. In ta gaba ta zo sai mu ji, in ba mu bane shikenan. Amma dai yanzu dai Aminu ne, sai a yi haƙuri. Bayan sallah in sun tafi kotu sun ɗaga, shikenan, an ba su shikenan, mu ma sai mu bi. Amma a yanzu dai a yi haƙuri a biyu abu Aminu Ado shine kawai. Yawwa, shine kullum abu Aminu Ado. Menene?
Saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na na ƙarshe, wannan wata Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya sa hawan sallar nan da Aminu Ado zai fito a yi shi lami lafiya. Jama'a ba mu haɗin kai a hawan sallah lami lafiya.